Da kura a tarayyar Najeriya. Mun ga mafi yawan jam'iyyun Najeriya ba wanda yi wannan sai jam'iyyar APC, ko da NNPP ɗin nan ma shi pasto ya je ya ɗauko ma ya zama mataimakinsa. Ku menene fahimtar ku akan wannan abu da yanzu ya ƙici ya cinyewa, kullum sabon abu ake bullowa da shi?
To, wannan abin farko gara mu dube shi a mahanga ta tarihi da farko. Mu kalle shi a matsayin Najeriya, a matsayin ƙasa, an taɓa irin haka ko ba a taɓa yi ba? Wannan al'amari, jam'iyya babba ta ɗauki ɗan takara mai addini da shugaba da ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa daga addini guda ɗaya, an yi shi har sau biyu a siyasar Najeriya, kuma ba ƙaramar jam'iyya ce ta ba. Na farko jam'iyyar UPN ce ƙarƙashin Chief Obafemi Awolowo, inda ya ɗauki Omede Phillips a matsayin ɗan ya ɗauke shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Sannan Profesa Ishaya Audu na Zaria, wanda yake Kirista, Zik ya ɗauke shi a matsayin mataimakinsa a takararsa ta shugaban ƙasa, wanda a lokacin in aka kula jam'iyyar Awolowo ma tana kirarin kamar ta ci zaɓe, wai aka murda aka ba NPN a wannan su da kaga ba karamar jam'iyya ba ce. Sannan jam'iyyar Zik kuma ita ce ta zo ta uku a wannan zaɓe da aka yi, su da ba ƙananan jam'iyyu ba ne. Kaga kenan an taɓa yi a siyasance, a jam'iyyance, a takarance. Sannan na biyun su, in ka je kuma a mulkance, a gwamnatance, wanda aka yi a gwamnati, an yi a shugaban ƙasa na farko na soja a ƙasar nan, Janar Aguiyi Ironsi, ya ɗauki Babafemi Ogundipe a matsayin Chief of Staff sun Headquarters, shi ne mataimakin shugaban ƙasa na wannan gwamnati tasu. Kuma haka suka yi wannan gwamnati tsawon wata 6, ba a ji wani musulmi da ya fito iya ta da hankali ko ta da kayar baya akan wannan abu ba. Sannan na biyun su, gwamnatin Janar Yakubu Gowon. Janar Yakubu Gowon ya ɗauki Admiral Akinwale a matsayin mataimakinsa, wanda yake shine Chief of Staff, Chief of Army Staff Headquarters. Kuma a dai gwamnatin Yakubu Gowon din, an je wani lokaci da aka taɓa samun shi Yakubu Gowon shugaba Kirista, Chief of Army Staff Headquarters Kirista, shine mataimaki. Chief of Army Staff wanda ake kallon kamar shine na uku a gwamnatin soja, shi ma Kirista, lokacin da aka ba aka hana. To, kaji wannan kenan. Sannan a dai gwamnatin Yakubu Gowon din, gwamnati ce ta soja amma da ministoci na farar hula. Wanda aka ɗauka aka mayar shine babban minista, kuma shine kamar mataimakin shugaban ƙasa a majalisar ƙasa, shine Chief Obafemi Awolowo, wanda shi ma Kirista ne daga kudu. So da kaga wannan ya nuna cewar an yi wannan sau huɗu, wanda biyu Kirista a siyasance, biyu Kirista da Kirista shugaba a gwamnatance. Sannan an yi na biyar wanda Janar Muhammadu Buhari ya yi, ya zo a matsayinsa na musulmi ɗan garin Katsina, ya ɗauko Brigadier Tunde Idiagbon, wanda yake musulmi daga Kwara, yi masa mataimaki. Shi ma dai a lokacin a tafiyar da tafi, Janar Ibrahim Badamasi Babangida shi ne ce babba minista wanda kamar na uku a gwamnatin, shi ma musulmi. So da haka wannan abun ba sabo ba ne a siyasar Najeriya da tarihi na Najeriya.
To amma wani hatsari kuke ganin wannan na tattare da shi daidai lokacin da ake fuskantar zaɓen nan, domin kusan wani babban layi ne aka jafa, kusan musulmai na nan, Kiristoci na can, an fara siyasa ta ɓangaranci da ake ta ƙoƙarin a danne ta?
To, wannan ni a wajena ba haka abin yake ba. Dillalai ne masu lasisi na ci da addini suka shigo suke son su mai da abin ya zama wani abu. Amma abin da yake a tarihi an yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, har sau biyar. Ba dalilin da a yanzu za a ɗauko shi a ce ya zama wani abu sabo. Kuma in ka duba a lokacin da aka yi wancan din, ai a lokacin ne ma kake da mutanen da suke yin addinin da gaske ba da wasa ba, a Kiristan da Musulmin. A lokacin su Malam Abubakar Gumi suna da rai, su Malam Nasir Kabara suna da rai, su Malam Tijjani na Kano suna da rai. Daga nan kuma akwai su Kadila a Kingdom suna nan, irin su Jerry Tanko Yusuf, duk suna nan aka yi wannan abubuwan, amma ba ta da hankali ba. So da haka kuskure ne ma a dinga cewar kaɗa ƙuri'ar a dinga maidaita ana ba ta wannan fuska ta addini. Kurin mutane ne wanda kaji sun matsa cikin al'amarin, wasu mutane ne da suke neman a ba su wata kulawa ta musamman, ko wasu a cikinsu suna kallon su, suna ganin su za a ɗauka a matsayin mataimakan shugaban ƙasa, kuma ba a ɗauke su ba.
So da haka shi sa kaga ana ta da wannan kuras, ana ta wannan abin da ake yi. Amma tun da aka yi a wancan lokacin, waye ya fito ya ce an yi ba daidai ko ana wani abu makamancin haka? Yanzu ne ake so a yi saboda suna buƙatar wasu mukamai da kuma masu buƙatar samu ɗan wani abu. Shine bisa kuma kaga an ɗaga abin ya zama wani abu yanzu sabo.